A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna wa la hawla wa la quwwata illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a shirinmu na darussan Annahjul Hamid. Yau muna ɗauke da bayani mai matuƙar fa'ida wanda zai ƙara taimaka mana mu waye da al'amarin shaiɗanu da al'amarin sihiri, wato wane lokuta ne sihiri yake shiganka cikin sauƙi, wane lokuta ne shaiɗan yake samun dama ko shaiɗanu suke samun damar ka su shiga jikinka ko su sabbaba maka wasu matsaloli. To na lalubo mana wasu lokuta ƙwaya biyar, wa'inda wannan lokuta guda biyar lokuta ne da wato idan mutum yana cikin wannan yanayiyyuka guda biyar ko guda ɗaya daga ciki, wato kariyarsa daga kamuwa da cutar shaiɗanu ko cutar sihiri yakan yi rauni. Wannan kariyar takan yi rauni, saboda haka sihiri ya fi saurin shigan mutum in ya samu kansa a cikin wannan yanayi, ko kuma shaiɗanu sun fi samun damar ka a wannan lokuta. Saboda haka wannan lokuta wa'inne ne, kuma me ya kamata na yi don na tsare kaina a irin wannan lokuta? Na farko, duk da ba bidiyon bayanin mafarki ba ne, to amma dai lokutan kira 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, daga nan a dakata agogon Najeriya, sai kuma 10 zuwa 12 na dare agogon Najeriya, shima daga nan a dakata. Ban iya ɗaukan waya musamman in 12 ta haura, gaskiya yana da wahala in ɗauka. Da dai na fara a farko, amma kuma wasu suka nuna wani yanayi wanda bai kyau ba, halin bai yi ba sosai. Saboda haka wannan yasa na ƙara datsewa, ina da abubuwan da nake a wannan lokuta. To na farko, waqatul ghadabi shadidi wal farhi shadidi, lokacin da ka tsinci kanka a cikin damuwa mai mugun tsanani, fushi kai, fushi mai tsanani ko kuma farin ciki mai tsanani. Wannan wato wata gagarumar dama ce ga shaiɗan ya samu ya shiga jikinka ya haifa maka wani sharri. In kuma aljani ne da aka wakilta shi da wani asiri da aka maka ya kasa samun damar ka, to wannan ɗaya daga cikin lokutan nan lokaci ne da yake samu ya shigar da wannan damar tasa. An yi riwaya daga Wahab bin Munabbahin yana cewa shaiɗan yana faɗa yana cewa: yabna adama, mahama tahajjabta fa innaka lan taflita minni waqata ghadabika wa waqata farahika. Yace duk irin kariyar da kake da ita, duk irin kariyar da ka kare kanka daga gare ni, to baka isa ka kuɓuce min a lokaci guda biyu ba. Yace lokacin fushinka da lokacin farin cikinka. Yace li'annaka in gadibta sakantu jasadaka, domin kai ɗan adam idan kai fushi to sai in shiga jikinka. Wa in farihta, in kuma ka shiga farin ciki, sakantu qalbaka, sai in zauna a zuciyarka. Da haka ne a shari'a ta tanadar da wato matakai da mutum zai ɗauka na karuwa daga shaiɗan a wannan lokuta. Za mu iya tunawa ɗaya daga cikin sahabbai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi min wasiya, sai ce la taghadab, kada kai fushi. Yace sai na koma farar da miraran, wani lokaci ya ƙara da ya ce kai min wasiya, Annabi sai ce kar kai fushi. Yace da na koma na tunani sai na ga duk sharri yana faruwa ne daga fushi. To shi yasa wannan ka tambayi miji da mata za su baka labarin wannan. Lokacin da ɗayan su yayi fushi to zai zama ba mutum ba. A tambayi mata, zai zama wani iri, ya koma wata halitta daban, ba mutuntaka a tattare da shi, zai iya zantuka, zai iya maganganu, zai iya wa mace habaici, kai wani zai iya kai duka ma.
To sheɗan ne a lokacin. Idan wani sihiri ne aka muku na araba ku, wannan lokacin ya fi shiga, shikenan sai ki ga mutum ya juye miki, ya zama miki wani iri, ko kuma ita ta juye maka ta zama maka wata iri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu matakai: in kai fushi kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta. Har ma in ka kwanta abin bai yi ba, yi ka alwala, in kai alwala kai nafila raka'a biyu. Duka dan me? Dan ka karya wannan lagon na sheɗan. Kuma har ya zama Annabi sallallahu alaihi yana kirari cewa mai kada mutane bai zamo mai ƙarfi ba. Laisa shadidu bis sur'ati. Mai kada mutane ba shine mai ƙarfi ba. Waye mai ƙarfi? Innama shadidu allazi yamliku nafsahu indal ghadab. Mai ƙarfi shine wanda yake mallakar zuciyarsa yayin fushi. Lokacin da kai fushi ko lokacin da kake tsananin murna, to a lokacin sheɗan yake samun damar ka ya shiga. An wani sihiri aka maka, an kasa samun lokacin da zai shige ka, sheɗan ya kasa samun lokacin da zai shigar da wannan tasirin sihirin a jikinka, to wannan lokutan guda biyu yana samun damar ka. A lokaci na biyu shine albaqawa alal janaba, lokacin da mutum yake ɗaukan lokaci yana tare da janaba. Ka yi sadu da iyali kana tare da janaba, kuma ka ɗau lokaci ba kai wankan janaba ba. Da haka shari'a ta soyar da mu cewa da an yi sadu to mutum kada ya kwanta ya yi wanka, son samu. Eh, son samu ya yi wanka. Saboda akwai wannan araqul janabati din, na sha muku magana sa, gumin janaba wanda zai sami miji ko ya sami mata. Babu abin da sheɗan yake so irin wannan gumin janabar, araqul janabati. Saboda haka da ya wannan da ya zo ya faru, to abin da zai faru, kariyarka da katangarka sai ta yi rauni. A wani lokacin da abin da aka nufo ka da shi na sharri sai ya same ka. Me yasa? Saboda mala'ikun da suke kariyarka da suke kiwonka sun yi nesa da kai. Domin ana yin riwaya cewa mala'iku ba sa shiga gidan da wato akwai mai janaba. Wannan lokacin lokaci ne da wato masu neman ka, masu son su maka mugun abu, in suka neme ka sai su ci nasarar ka a wannan lokacin. Na uku shine alwuqufu kathiran amama al-mir'at, tsayawa tsawon lokaci gaban madubi. Ka tsaya tsawon lokaci gaban madubi, ce to ƙwarai kuwa, musamman iyayenmu mata. Me yake haifarwa? Abin da yake haifarwa, yana haifar da ujubu ne, jiji da kai. Eh, tsayawa yanzu sheɗan zai zo ya shigo ya ƙawata kai, ƙawata ki, ya nuna kyanki, ya nuna waye, to wannan sai ya sa miki ujubu. Da wannan ujubu ɗin ya zo shi kuma sai a samu damar ki. Da haka ne kamar yadda aka yi riwaya daga Sayyidina Ali, shari'a ta hana mu wannan tsayawa lokaci mai tsawo a gaban madubi ko yawan duba madubi. Kai har aka yi riwaya daga Abdullahi dan Mas'ud, ina ga hadisin Imam Ahmad ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kalli madubi ya ga an ya ji ransa ta masa ƙayi, yayi kyau, ya ado, ya fita, to sai aka faɗi maganin abin da zai faru, ce ka ce Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Eh, ka faɗi wannan addu'ar dan ka samu katanguwa daga shedan, domin daga ya bar kayi wannan ujubu bin nafs din, shikenan wannan kariyar taka da kake da ita sai ta yi rauni. Da ta yi rauni, da ka masu neman ka, masu maka sharri da sihiri da waye a wannan lokacin, in ma sun yi yaƙi shigar ka, abin yana ta kewaya, yana ta kewaya, yana jiran ya samu damar ka shiga, to wannan lokacin sai ya samu damar ka shiga. Sai na huɗu shine kai kawo a cikin gida tsirara. Eh, kai kawo a cikin gida tsirara. Wannan shi ma sanda mutum yake da tsiraici, mala'iku suna nesa da shi, ba sa ganin tsiraici. Ana iya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi mai wahayi, lokacin da ya dawo na Khadija yana na ji tsoro akan kaina, ga abin da nake gani, mai ta dinga yi? Da take so ta gane aljani ne ko shedan, sai ta yaye dan kwalinta, ta ce kana ganin sa? Yace bana ganin sa. Da ta mayar da dan kwali kuma ta ce kana ganin sa? Yace yana ganin sa. Fa amma dat an hal khimara litadri a huwa al wahyu am huwa al igma'u, fakhtafa inda kashfi har ra'asa Jibril fa ma ada au uidal gida'u. Tana yayi kanta, Jibril sai ya buya, saboda mala'iku ba sa ganin tsiraici. To lokacin da kake yawo tsirara a cikin gida, to wannan lokacin mala'iku sun yi nesa da kai, su kuma shedanu za su taho. To da haka in an yi maka wani mugun abu, to a wannan lokacin sai ya same ka. Haka bacci tsirara shi ma, eh, wasu Sai su ce ai ba sa son su, ba za su iya bacci sai sun yi tsirara da waye. To wannan sheɗanci ne, sheɗanu ne suke tare da ke ko suke tare da kai. Eh, sheɗanu ne suke tare da kai. Saboda haka ko sa kaya wanda suke shafa-shafa wanda a cikin gida, wanda su ma suna iya nuna tsiraici komai na jiki, to shi ma wannan yana sa mala'iku su ne.